Yace idan ka zo babin karatun Qur'ani kuma ya ce hasanul qira'a. Idan Ibn al-Qayyim yana ma qira'ar al-Qur'ani to ba za ka so ya daina ba. Akwai waɗanda Allah ya ba su, kamar yadda ake rawaito Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, idan ya zo yana karanta Zabura, wa atina Dawud Zabura ko, in yana karanta Zabura wallahi har tsuntsu in ya zo wucewa sai ya tsaya. Tsuntsu, komai dabbobi in sun zo wucewa, in dai fara karatun nan wato komai tsayawa yake saboda sauti. Yasa annabi yake ta laqad utita mazamiran mizmar min mazamiri ali Dawud. Akwai karatu mai kyau a wajensa da sauti lafiyayye. Ibn Kasir ya ce yana da karatu mai kyau wal khuluq, ga ɗabi'a. Yace ko mutum ne mai son mutane, yana son mutane. Yace la yahsudu ahadan wala yu'dhihi. Ibn al-Qayyim bai wa wani hasada kuma bai cutar da wani. Ba mu ruwaito ba, ba mu gani ba yana yi wani hasada, ba san shi ba. Yace kuma baya kullatar wani, wala yahqidu ahadan ko la yahqidu ala ahad, baya kullatar wani. Shi bai iya kulli ba, ce wai yana fada da wani, wai ba sa shiri da wani, kaza kaza. Amma yanzu zaka ga Allah ya yafe mana, sai ka ga mutum malami ne mai da'awa, ce ka ji an ce ai ba sa haɗuwa da malam wani ai. Haka ake. Ai in dai malam wani yana guri to wani baya wurin. Ai ba sa magana, ai ɗaliban su ma faɗa suke. Wannan zamanin kenan, wannan zamanin, wannan zamanin. Me kai ka? In kana karanta tarihin waɗannan, me kai ka, me zafi? Akan me za a ce wai baka magana da wani, baka alaka da wani, baka shiri da wani, akan me? Hanyar jirgi daban ta mota daban. Subhanallah. To shi yasa akwai buƙatar ɗaliban ilimi mu rinka karanta tarihin salaf. Ibn Kasir ya ce wala a'lamu fi hadha al-alim fi zamanina aksara ibadatan minhu. Wannan malami a wannan zamani namu ni kan ban taɓa sanin wanda ya fi shi ibada ba. Ban taɓa sani ba, ban gan shi ba.